Akan shi kashi na 27. Ita kuma Hasiya mutuwar tsaye ta yi a wajen da take, babu baki, kuma ga dukkan alamu idanunta ƙiftawa kawai suke, amma ba lallai tana iya tuna abin da idanunta suka gani ko suke kan gani a yanzun ba. Dr. Hadiza ce ta ɗauko zani a cikin kayan tarbar haihuwar da suka zo da su ta rufa wa mamaciyar kafin ta doka wa dakta kira. Yana ɗagawa ta ce da shi, "Sai haƙuri dakta, ta rasu." Da jimami sosai Dr. Yahuza ya ce, "To dama ya za a yi, ai dole sai haƙurin kam. Allah ya yi mata rahama ya ba mu guzurin da su. Gani nan zuwa," ya faɗa yana katse kiran lokaci ɗaya kuma ya fito daga ofishinsa da nufin zuwa ɗakin. Dadi ya hanga a zaune sai faman duba agogon hannunsa yake yana kuma leƙen ƙofar, don ba dama ya shiga ɗakin da sarakuwa take naƙuda ne, amma da tuni ya daɗe da shiga ciki don ganin halin da take ciki. Miƙewa tsaye ya yi ganin Dr. Yahuza, sai dai bai gama tantance yanayin fuskar daktan ba ya ji yana yi masa ta'aziyya da cewa, "Sai haƙuri Alhaji, rai fa ya yi halinsa, sai fatan Allah ya karɓi shahadarta." Ai Dadi bai san lokacin da ya koma inda ya tashi ya zauna daɓar cikin ficewar hayyaci na wucin gadi ba. Wasu ma'aikatan asibitin guda biyu ne suka fito da Mama Zainabu kwance a kan gadon 'yan jinya, don suman da ta yi an yayyafa mata ruwa amma shiru bata farfaɗo ba, shine za a kai ta ɗakin da ya dace don bata taimakon gaggawa. Shigowar Dr. Yahuza ɗakin ne ya yi daidai da dawowar Maina da kuma Hasiya cikin tunaninsu. Da gudu Mainan ya je ya kama hannun dakta yana faɗin, "Dakta, ka duba min matata don Allah, wai ta mutu a cewar wannan likitar, amma ni na kasa yarda, na kasa yarda Husna ta bar mu bari na har abada daga wannan lokaci. Wallahi da na san wannan cikin zai bata wahala har daga ƙarshe ya yi ajalinta da na kai ta an cire mata shi tun bai je ko ina ba. Dakta, don Allah ka duba mun." Wasu siraran hawaye ne masu zafin gaske suke bin fuskarsa a lokacin da yake wannan maganar. Kama hannunsa daktan ya yi yana girgiza masa kai tare da faɗin, "Ka yi istighfar Jalaluddin, ka tubar wa Ubangiji, kai fa musulmi ne kuma mumini. Na san ka san muhimmancin karɓar ƙaddara ko da bata kasance ta yi wa mutum daɗi ba, bare wannan da ta zama dole a rungume ta. Babu wanda ya taɓa mutuwa kuma ya dawo Jalal, mutuwa guda ɗaya ce kuma ita matarka ta yi, sai haƙuri. Ka yi mata addu'a Allah ya sada ta da rahamarsa, duk da ma ana kyautata mata zato, yanzu za a kai ta mutuware, sai a yi gaggawar kintsa ta a kai ta gidanta na gaskiya, duba da yanayin yadda abin ya zo." Yana kaiwa nan ya cire zaren ƙarin ruwan nan da ya yi mata, da yake dama Dr. Hadiza ta kashe shi tun lokacin da rai ya yi wa mamaciyar na baƙo. Tura gadon dakta ya yi don ficewa daga ɗakin, yayin da su duka suke bin bayansa. Ammi da har yanzu ta kasa cewa komai sai addu'a da take yi a cikin rai da zuciyarta. Maina da ya gama ficewa daga hayyacinsa da kuma Hasiya da ta zama mutum mutumi. "Dakta ka tsaya, wallahi antina bata mutu ba, dan yanzun nan ma na ga cikinta yayi motsi." Hasiya ce ta ƙwalla wannan ƙarar da iƙirarin Husnar bata mutu ba, ya dawo mata da antinta. Da gudu ta yi kan gawar Husnar da 'yar tazarar da daktan ya ba su. Maina ne ya yi ƙarfin halin zuwa wurinta da nufin riƙe ta kar ta isa wajen, don su a tunaninsu ko abun ne ya taɓa ta da yawa. Wata iriyar juyowa ta yi da dukkanin ƙarfinta, ta tokare shi da hannayenta duka biyu. Ba wani sassauci a cikin muryarta ta shiga faɗin, "Kar ma ka fara, wallahi babu wanda zai yi min shamaki da antina alhali na ga da sauran rayuwarta. Ku duba ku gani idan har ƙarya nake yi." Tana faɗin hakan ta fara kokowa da numfashinta wanda dama tun ɗazu yake ƙoƙarin barin gangar jikinta. Ko sakan 5 bata ƙara a tsaye ba ta faɗa jikin Maina babu alamar numfashi a tare da ita. Faɗin tashin hankalin da uba, uwa da kuma yaron su guda ɗaya tilo suka shiga to ɓata lokaci ne. Da yake wannan dattijuwar da suka zo tare da mama tana can tare da ita a ɗakin da aka kwantar da ita. Bayan an gama bata taimakon gaggawa sai aka yi mata allurar bacci don ƙwaƙwalwarta ta samu nutsuwa zuwa wani lokaci. A kafaɗa Maina ya ɗauki Hasiya zuwa wani ɗakin, nan ita ma aka shimfiɗar da ita inda Dr. Hadiza ce a kanta. A ɓangaren Dr. Yahuza kuwa har ya gusa daga wajen sai ya ja tunga ya tsaya yana mai rarraba idanu. Idan har gaskiya yake gani a gabansa kuma a zahiri to tabbas shi ma ya ga cikin mamaciyar ya motsa. To ko dai da gaske bata mutum ba, ya tambayi kansa. Yaya malullubin da aka lulluɓe ta yayi, ai bai san lokacin da ya ja da baya ba cike da girmama lamarin Ubangiji. Ganin hakan da Dadi yayi ne yasa ya matso kusa don tabbatar da abin da yake tunanin, ko dai da gaske ne bata mutu ba. Sai dai yadda ya ga abin shi ma sai kamewa yayi guri guda yana tasbihi da kirari wa Ubangiji a cikin zuciya da duka gaban jikinsa. Ammi ce kawai bayan ta iso gab da su ta ga abin da suka gani ta yi ƙarfin halin faɗin, "To miye kuke jira dakta? Don Allah ka yi wani abu mana tunda har Allah ya nufa ɗan cikinta yana raye, duk da mahaifiyarsa Allah ya ɗauki abinsa, don Allah kar a yi sake a hanzarta." Ajiyar zuciya Dr. Yahuza ya yi lokaci ɗaya kuma ya ce, "Allah ya hukunta." Yana faɗar hakan ya juya akalar tafiyarsa zuwa ɗakin tiyata. Cikin ikon Allah da taimakon abokin aiki suka ciro wani santalelen yaro mai mugun kama da Jalaluddin sak kamar an tsaga kara.
Babu wani abun da kai tsaye zaka ce gashi yana kama a mahaifiyarsa. Allahu Akbar, Allah mai iko, shi ke ɗauke wanda ya so a lokacin da ya so, ya kuma raya wanda ya so a lokacin da ya ga dama. Allah gagar misali wanda ya fi misali, hayyin la ya mutu abadan. Zuwa bayan la'asar tuni aka kai ta gidanta na gaskiya, bayan an sanar da 'yan uwanta da abokan arziki. Gidaje uku na gidan biki haka suka koma gidan makoki don mutuwar ta zo musu a bazata kuma a bagatatan. Gidan Malam Inuwa, gidan Anti Mariya da kuma gidan su Hasiya. Ko gidan su Khalil ma ba wani shagali da aka ci gaba da yi sam. Mama Zainabu ta riga Hasiya farkawa, don ita tana cikin hayyacinta lokacin da aka tafi yi ma Husna sutura, sai dai ta sanya wa ranta dangana sosai, ta yadda ko kuka ta hana kanta yi bayan ta farfaɗo, sai ma godiya da kirari da ta shiga jero wa Ubangiji jin an ce mata an ciro yaro daga cikin matacciyar 'yar tata. Da yake yaron yana wani ɗaki da aka saka shi sakamakon wahalar da ya sha da kuma neman hanyar fitowa daga cikin mahaifiya ba tare da taimakon uwa ba. Wannan gwagwarmaya da ya sha ita ta haddasa masa kai kawo na numfashi bayan an ciro shi, wanda hakan na iya bashi matsala kamar na cutar asama ko makamancinta, sai dai abin da hali ya yi. A cewar Dr. Yahuza da shi kanshi na tsawon shekarun aikinsa a ɓangaren likitanci ya yi ta gamuwa da haihuwa kala-kala, amma bai taɓa ganin irin hakan ba sai yau. Da yawa za ka ga sai bayan an gama aikin uwa za ta mutu ta bar yaronta, ko kuma shi yaron a ciro shi babu rai, ko kuma uwar ta mutu da cikin jikinta kafin ko bayan an gama aikin. Maganar ciro yaro bayan mutuwar mahaifiyarsa kam yau ne ta farko. Bayan kwana 3, zaman makoki ake yi kamar yadda ake yi a ko'ina. Kowa ya sa wa ransa dangana, kama daga kan iyayen mamaciyar, ƙanne da sauran danginta. Kowa ya rungumi ƙaddarar da wata rana dole tasa za a runguma. Sai dai abin ba sauƙi a ɓangaren Maina, don sosai mutuwar ta dake sa fiye da kima. Uwa uba kuma Hasiya da har yanzu aka kasa gane kanta, duk ta sa wa kanta damuwa, gashi kuma Dr. Hadiza sosai ta yi gargaɗin a kula da ita sosai, kar a barta ta sanya damuwar da za ta cutar da ita ko ta illata ɗan tayin cikin da ke jikinta, wanda sai yanzu da ta yi dalili aka san da wanzuwarsa. A haka dai ake ta yi masa a taro a taro daga shi har ita. Matsalar tana wajen cin abinci idan lokaci ya yi, musamman ma ita Hasiyar, dan a kwana 2 da rasuwar ta ƙi ta saka komai a bakinta ko da kuwa ruwa ne. Sai aka kai ta ɗakinta aka haɗa da abincin, aka kirawo Maina akan ya yi mata dabara ko Allah zai sa ta yarda ta ci idan har shi ne ya bata. Amma fafur ta ƙi ko da bari su haɗa ido da shi bare har ya ga bakin da zai bata abinci ta ci. A kuma wannan lokacin ne Maina ya san shukuriyarsa tana fushi da shi sosai, don yanayi da kuma lafuzzan da ta yi amfani da su wajen yi masa magana. Ya ɗauka ya ɗaura a kan mizanin da zai iya gane maganar ta a matsayinsa na lauya. Ya kuma gane cewa tana fushi da shi ne game da kiran da suka sha yi masa ita da Ammi ba adadi, amma bai ɗaga ba. Bai ji daɗin yadda ta yi masa mummunar fahimta ba har take jifansa da maganar da bai kamata a ce an ji ta daga bakin mai cikakken imani ba, don cewa ta yi yana da alhaki a mutuwar yayarta, tunda tun farkon fara naƙudar da ta yi take kiransa ya zo ya kai su asibiti, amma ya ƙi ɗaga kiran har hakan ya zo ya faru. Yau ne addu'ar mako, kuma a yau ne bayan an gama addu'a aka ɗaura wannan aure da ba a samu damar ɗaurawa kwanaki 6 da suka wuce ba. An ɗaura auren Isa Ibrahim da Safiya Badamasi da kuma Ibrahim Khalil Mustapha da amaryarsa Sajida Umar. Haka aka miƙa amare ɗakunan aurensu ba tare da wani shagali ba. Yaro ma a yau ne aka yi masa fatahar suna, inda ya ci sunan Dalhat daga Malam Inuwa da shi Daɗi ya bawa zaɓi akan ya zaɓa wa yaro sunan da ya dace. Bayan shi ma Baba Haruna ne ya bashi damar ya zaɓa, inda shi kuma baban yaro ne da kansa ya bawa Baba Harunan zaɓi, amma sai zuciyarsa ta raunana da yawa, shine ya bawa Daɗin zaɓi. Yau kwanaki 10 kenan da faruwar komai, kuma a yau ne aka bawa su Maina yaron nan daga asibiti bayan jikinsa ya yi kyau ba laifi. Dama uwarsa Hasiya kusan kullum sai ta je ta daɗe a asibitin, duk da inda aka saka yaron ko masu zama babu. Likitoci ne suke kulawa da komai matuƙar yaro yana wannan ɗaki. Da yawan su dama madara ne ake ba su ta 'yar mesar da ake jona musu, wacce ta bi daga cikin hancinsu har zuwa cikin cikinsu. Haka suka dawo gida Hasiya na rungume da yaron. Bayan zaman da aka yi a washegarin ranar da aka karɓo yaro daga asibiti, inda Daɗi ya tambayi Mama Zainabu cewa tana da sha'awar a bata yaron ta riƙe ko kuma a bawa uwarsa Hasiya ya zauna a wajenta kamar yadda ta nemi alfarma. Buɗar bakinta sai cewa ta yi, da Hasiya da Husna ai duka ɗaya ne Alhaji, ku bar mata ta riƙe shi, ai yaron ta ne. Ko da a ce Husna tana raye na san yaron zai rayu ne tamkar ita Hasiyar ce ta haife shi. Don haka babu wani amfanin raba uwa da ɗanta. Wannan magana babu wanda bata yi wa daɗi ba, musamman ma Hasiya da take jin wata iriyar soyayyar yaron ta kuma ninkuwa a cikin ranta, ta kuma ganin girma da ƙimar Mama Zainabu sun kuma hauhawa zuwa farashin da ba wani mai kuɗin da zai iya siya. Cikin kuka ta ce, na gode sosai mama, Allah ya saka da mafificin alkhairi ya ƙara girma da shekaru masu albarka.
Na gode sosai, kuma insha Allahu zan riƙe wannan yaron nawa fiye da yadda kowa yake zato. Fata na dai Allah ya taya ni riƙo ya kuma yi wa rayuwar yaron albarka, ya ji ƙan mahaifiyarsa ya kyautata makwancinta, ya sa tana kwanciyar hutawa ya kuma ba mu guzurin tarda su. Nan kowa ya amsa da amin kafin taro ya watse aka bar daga Maina sai iyalansa. Har ana shirin rufe kwana 40 da rasuwar Husna, zaman Hasiya da Maina ba wani canji. Za ta ɗora girki ta yi, da duk wani abin da ta san dole ita ce za ta yi masa shi duk tana yi. Sai dai suna gama cin abinci bayan ta ba wa yaron ta madararsa kamar yadda dakta ya faɗa mata lokuta da kuma yadda ya kamata a ce tana bashi ita. Haka za ta ɗauki yaron da a kullum yake cikin kyakkyawar shiga ta yi wucewarta ɗakinta. Duk da ba za ta saka wa ɗakin ki ba, amma bai taɓa gigin zuwa da sunan zai bi bayanta ba. Haka shi ma zai wuce ɗaya ɗakin da ya jima da maida shi nashi tun a lokutan baya ya shiga ya kwanta. Don duka ya dawo nan sashen yanzu da zama, idan har ka gan shi a sashensa to wani abin ya je ɗaukowa. Haka suke ta rayuwa a gidan kamar kurame, a haka har aka yi sadakar kwana 40, inda Dadi ya sa aka haɗa duk wani abin da aka san na Husnan ne aka sauke mata nauyin bawa magadanta, kama daga kan kayan ɗakinta irin su sarƙoƙinta masu daraja waɗanda wasu a 'yan watannin nan ne ta mallake su ta hanyar mijinsu da kuma surukansu. An raba komai kamar yadda shari'ar Musulunci ta tanada, inda abin da ya kasance na Dalhat wanda suke kira da Sultan ne, Dadi ya sa aka yi masa kuɗinsu, ya kuwa cire ya ajiye a gefe guda, inda aka yi sadaka da kayan. Kuɗin kuma ya ɗauka ya ba wa Maina akan ya kulawa yaron da kuɗin gadonsa, da yake ba wai iya kuɗin ba ne Dadin ya bayar, kuɗaɗen suna da yawa, ya sa Maina yanke hukuncin buɗe wani katafaren wajen wasan yara wanda ake matuƙar shigo da kuɗaɗen shiga a wannan zamanin bayan ya shawarci su Baba Haruna da kuma Maman Husna ɗin. Ita ma Hasiya ko da ya tunkare ta da maganar cewa ta yi yayi abin da ya dace, ba wani ɓata lokaci aka tashi aiki ba kama hannun yaro. Tafiya tana ƙara tsayi yau kusan watanni 3 kenan da rasuwar Husna, inda cikin Hasiya ya shiga wata na 4 kenan. Sosai ta maida hankali wajen renon yaron ta Sultan, wanda yanzu idan ka gan shi ba za ka taɓa cewa ɗan watanni 3 ba ne. Ya warware sosai baya da wata damuwa a rayuwa. Wanka a kan kari, shan madara a kan tsari, da duk wata hidima tasa uwarsa takan masa a kan lokaci. Kowa na dangi haka yake so da ƙaunar yaron, don sosai ya shiga ran jama'a har ma waɗanda ba na cikin dangi ba. Har zuwa wannan lokacin Hasiya bata bawa Maina wata ƙofar da za su koma rayuwarsu irin ta da kamar kowane ma'aurata ba. Yanzu a ɗaki ɗaya suke kwana bayan ya matse mata waje. Sai dai rabon da wata cikakkiyar mu'amalar auratayya ta shiga tsakaninsu tun asubar ranar da Husna za ta bar duniya. A ranar sun faranta ran juna kamar ba gobe, ashe za a daɗe ba a haɗu ba bayan wannan. A yau Maina ya sha alwashin sai ya daidaita tsakaninsa da matarsa farin cikinsa. Bai san me yasa ta kasa fahimtarsa ba, amma da ta san irin zafi da raɗaɗin da suka taru masa bibbiyu uku uku da bata azabtar da shi har haka ba. Bai san yana ƙaunar Husna sosai ba sai da ya rasa ta kafin zuciya da gangar jikinsa suka bayyana masa abin da yake ɓoye a cikin ransa. Ƙarfe 6 ya shigo gidan a matuƙar gajiye. A falo ya isko uwa da yaron ta cikin kyakkyawar shiga mai ɗauke hankali da ƙara cakuɗa zuciya. Sallamar ma ta maƙoshinsa ta fito, ba dan shi kanshi ya ji ta ba, bare kuma ita wacce aka yi sallamar domin ta. Kyawawan fararen idanunta ta ɗago ta watso masa su da duk wasu sinadaran da ke cikinsu. Wani irin maganaɗisu ya ji ya fizge shi kamar ana jansa da wutar lantarki. Bisa umarnin zuciyarsa ya fara takawa zuwa kujerar da take zaune. Kamar mara gaskiya haka ya sama wa kansa waje a tsakanin ƙugunta da hannun kujerar da ba zai wuce mutum ya kurɗa hannunsa ba. Wata wawuyar ajiyar zuciya suka sauke su duka a tare. Bai ce da ita komai ba sai miƙa hannu da yayi da nufin ta bashi Sultan. Ba musu kuwa ta bashi yaron da yake ta faman hamma da alama ko bacci yake ji. Dan da yamma yake zambatar ta yayi baccinsa, zuwa dare yakan ɗan jima kafin yayi bacci. To sai ya fara mura kwanakin baya. Suna zuwa asibiti sai Dr. Yahuza ya ce a kiyaye kar a riƙa bari yana yin bacci da yamma. Bayan an rubuta masa syrup na mura daidai da yanayi da kuma kwanakin haihuwarsa, manna yaron yayi a ƙirjinsa tare da sauke wata ajiyar zuciyar a karo na barkatai. A hankali ya ce, kin ce idan har tuna da ke in yi miki addu'a. A kullum ina yi miki matar alkhairi, Allah ya haska kabarinki, ya jaddada rahamarsa a gare ki, ya kyautata miki kamar yadda kika kyautata min. Allah ya baki gidan aljanna maɗaukakiya. Duk da idanunsa a rufe yake wannan addu'ar hakan bai sa ya kasa fahimtar tana kallonsa ba, dan maganar kawai yake amma hankalinsa yana gare ta. Ya jima a haka ba tare da ya buɗe idanunsa ba, kuma har wannan lokacin yaronsa yana cikin ƙirjinsa har ya fara bacci abinsa hankali kwance. Ka kawo shi zan goya sa, kaji ana kiran sallar magariba. Ta faɗa tana wani sadda kanta ƙasa kamar wacce take gaban siriki. Babu shakka ta ji daɗin wannan addu'a da ya yi wa ‘'yar uwar tata.
Amma ta ɗan daki zuciyarta ba ƙarya, don lokacin da ya ce matar alkhairi sai da gabanta ya faɗi. Ta ji tsoro sosai kuma ta tuna cewa wurin da Husna ta je komai nisa fa ita ma can ne makomarta yau ko gobe. Babu wanda ya san lokacin da haka za ta riske shi bagatatan ba tsammani. To idan har mijinsu ya kira antinta da matar alkhairi a bayan mutuwarta, ita da wane irin suna zai kira ta a tana raye? Watanni 3 kenan, watanni 3 ko haƙƙin aurensa ma bata bashi haɗin kai yadda zai iya nema ya samu cikin daɗin rai da daɗaɗawa ba. Astaghfirullah ya Allah, ta faɗa lokacin da take karɓar yaron daga hannun shi bayan ta tashi tsaye suna fesin juna. Sai da ya rintsa idanunsa lokacin da hutun iskar daddaɗan ƙamshin bakinta ya daki hancinsa lokacin da take istighfarin nan. A daburce ya miƙe shi ma ya shiga ɗakinsa don ya kintsa ya wuce masallaci. Abinci suke ci amma babu wanda yake cewa ɗan uwansa komai, sai satar kallon juna da suke lokaci bayan lokaci. Kallonsa take da duka nutsuwarta, alhali bata ma san lokacin da ta ajiye cokalin da take cin abincin ba. Cikin rashin sa'a ya ɗago kai kawai sai idanuwansa suka sarƙe da na juna. A bazata suka furta kalmar sorry wa junansu a tare. Ɗan lumshe ido Maina ya kuma yi kafin ya kuma maimaita kalmar ban haƙurin da yake ta so ba tun yau ba ya samu zarafin faɗa mata ita yadda za ta fahimce sa. Ka yi haƙuri ka gama cin abincinka, ka ga baka wani ci da yawa ba, ta faɗa tana matso da kujerarta kusa da tashi, kafin a hankali ta kai hannu ta karɓi cokalin da ke hannunsa da nufin ta ci gaba da bashi abincin da kanta. Haka kawai zuciyarta ta bata umarnin ta yi hakan ko da na yau kaɗai ne, amma sai gani ta yi ya girgiza mata kai alamar a'a ba zai karɓa ba. Da mugun mamaki take kallonsa da neman ƙarin bayani ko hujjarsa na ƙin karɓar da ya yi. Sai gani ta yi ya kama hannunta ya nutsa a cikin filet ɗin abincin tare da buɗe baki, alamar yana jira ya ji saukar loma. Sai da ta ɗan cije leɓɓanta da ɗan ƙarfi jin yana so ya sauya mata yanayi kafin ta ɗauko shinkafa da miyar alayyahun da sai tashin ƙamshi take ta kai masa a baki. A hankali take ciyar da shi cikin nutsuwa har ya so ya ƙwari cikinsa ma. Zai iya cewa tun bayan rasuwar nan bai taɓa cin abinci cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ba, ya ci ya ƙoshi har haka idan ba yau ba. Cike da shauƙi ya furta kalmar alhamdulillah, jin yayi hamdala alamar ya ƙoshi ya sa ta maida wata lomar da ta ɗauko. Tana shirin fara haɗa kan kwanukan don gyara wajen ya riƙe hannunta. Baki ya kai ya fara suɗe hannun kamar wanda ya samu halawa, haka yake bin yatsutsan ɗaya bayan ɗaya yana suɗewa. Ɗago da kai tayi tana kallon sa. Wannan ɗin kuma wani sabon salon ne? Nuni ya yi mata da hannu akan ta dawo kan cinyarsa da zama a madadin kujerar da take yunƙurin tashi daga kanta. Kasakai ta yi kamar mai tunani ko neman cancanta akan ta yi abin da ya ce ko a'a. Wata zuciyar ce ta ce da ita, a hakan ne kike so ki gyara kuskuren ki na tsawon watanni 3? Shin wace iriyar rayuwa kika zaɓar wa kanku ne? Sanin bata da amsar tambayar ne yasa ta yi yadda ya ce ɗin. Ta zauna a kan cinyarsa da ke cikin doguwar riga jallabiya wacce ya sa tun bayan ya dawo daga masallaci sallar magariba bayan ya yi wanka. Da lokacin shigowarsa gidan uwar gidan ta yi kaka gida ta hana shi motsawa ko nan da nan har sai da aka kira sallar magariba. Plate ɗin ya janyo gabansa da nufin ita ma zai bata abincin. Sai girgiza masa kai ita ma ta yi alamar yadda ya yi. Sai dai ita ba wai sai da hannu ba ne, kawai iya abin da cikinta zai iya ɗauka ne. Idan har ta ci fiye da yadda ta ci, to bata san yadda za ta iya kwanciya ba, don cikin nata yake mata sake-sake a duk lokacin da ta ci abinci da yawa. Haka ta faɗa masa kuma ya fahimta. A ƙarshe sai hannu ya kai ya shafi cikinta cikin rigar da ke jikinta. Ummarku tana yi wa abbanku rowar jin ɗuminku. Sam ba ta bari na in raɓe ta ko kaɗan. Ku taya ni ba ta haƙuri ta sauko daga fushin da take yi da ni. Na san ni mai laifi ne amma ina neman afuwa. A taimaka a yafe wa hamagon mahaifinku wanda duk wani rauninsa akan ummanku ne, amma ba lallai ta iya ganewa ba. Yanzu ta daina sona kuma ba ta ƙaunata. Ta bar ni a gantale ba ta kula ni, bayan ta san a yanzu na fi buƙatar kulawarta fiye da komai a duniya. Ku taya ni ba ta haƙuri, kun ji yaran aljanna? Shin kuna ji na kuwa? Ya faɗa yana mai kara kansa a saman cikinta, wai shi a dole yana magana da abin da ke cikin cikinta, kuma ma har da kiransa da sunan yara. Ko waye ya ce masa ‘yan biyu ne oho. Hannu ta kai tana wasa da sumar kansa kafin a hankali ta shiga faɗin, raina ya sosu sosai a wannan ranar din. Yanzu bai kamata mu so wanda ya ce yana son mu ba? Shin bai dace mu ƙaunaci wanda ya ƙaunace mu da dukkanin rai, zuciya da gangar jikinsa ba? Shin bai kamata muna kula da junanmu ta yadda ba za mu iya yin nesa da juna na tsawon awa guda ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba, musamman ma a irin yanayin da ka fita ka bar Anty Husna a ciki a waccan ranar ba? Na yi ta kiran wayarka har na gaji amma ba amsa. Na ji tsoro sosai da yadda abin ya faru, sai nake ganin kamar ka yi kuskure a ta nan ɓangaren. A lokacin da ya tabbata cewa ni ma ina da ciki, kawai sai na fara hango ni cikin irin halin da antina ta shiga. Har ƙwara ita tana da ni a lokacin ko banza na gwada kiran wayarka in shaida maka. To.
To ni waye zai san halin da zan shiga ma bare a samu mai kiran ka? Ta ƙarasa maganar a sauke wata wawakekiyar ajiyar zuciya. Shi ma ajiyar zuciyar ya sauke yana mai yawo da fuskarsa a gefe da gefen kafaɗarta. Cikin matacciyar muryarsa da ta fara ficewa daga yanayin da za a iya fassarawa ya ce, "Insha Allahu hakan ba zai kuma faruwa ba. Wallahi a wancan ranar ma wayata ce ta faɗi ban sani ba. Duka wannan kiran da kuka yi ta yi min wayar ba ta hannuna. Sai lokacin da Daddy ya yi azancin kiran wayar Khalil da sunan ya bani, har yanzu maganar da nake miki ban samu wayar ba. A da idan aka kira wayar yana shiga, kafin daga baya ma ya zo ya daina shiga kwata-kwata. Har gobe neman wayar nan nake yi ruwa a jallo, saboda akwai wasu abubuwa masu mahimmanci a ciki wanda na rasa su rashi na har abada. Amma ki yafe mini, kin ji cikar muradina." Da wayo da kuma dabara ta samu ta silale daga gare shi, don ta lura idan har ta biye shi a nan za su lalace. Bayan lokacin shan madarar yaronta ya yi na ƙarfe 9:30 na dare. Kamar kullum a al'adance sai da ya gama duk wani abin da yake yi kafin ya kwanta. Wani ƙawataccen murmushi ne ya suɓuce masa lokacin da ya shigo ɗakin. Yau Sultan a gadonsa aka yi masa shimfiɗa har da saka wani ɗan labulen da ya yi wa gadonsa da nashi shamaki. Saɓanin da da uwar take saka yaron a tsakiyarsu a matsayin shamaki ko kuma katangar da ya raba tsakaninta da shi. Cikin nishaɗin da yake yin sa a yau kamar wani sabon ango, ya isa gaban gadon yaron ya durƙusa a kan gwiwoyinsa. Sumbatar yaron ya yi a baki yana faɗin, "Anya Sultan ba zan fara kishi da kai ba? Daga zuwanka wannan duniya uwarka ta fasa da ni duk wata kulawar da ya dace. A yanzu duk wani lokaci na mahaifinka kusan naka ne. Shin kai baka tausayi na? Gaskiya ina kishi da kai yarona saboda an fi son ka." Bai gama faɗin kalmar son da yake iƙirarin yaron nasa ya mamaye fadarsa ba, ya ga an kashe wutar ɗakin. A hankali yake jin takunta har ta iso kusa da shi, ba tare da ta masa magana ba ta tofa wa Sultan addu'ar da tun kafin ta iso take karanto ta. Sai ta shafa jikin yaronta da addu'o'in neman kariya da kuma tsari kamar yadda ya zo daga ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, kafin ta kai bakin saitin kunnensa. Cikin wata iriyar murya ta ɗaukar hankali ta ce, "Ban da raki da ƙorafi Malam Jalalu, kar ka yi tantama ko neman inkari idan na ce maka akwai bambance-bambance tsakaninka da yarona da ma waɗanda za su zo nan gaba idan da sauran rayuwa. Yanzu taso ka ga bambanci na farko a aikace." Tana kaiwa nan ta haɗa bakinsu waje ɗaya a tsayen da suke. Sun fi tsawon mintuna 10 a haka suna tuna yadda ake yi a baya. Can cikin duniyar da yake ya ji tana masa raɗa a kunne da cewa, "Komai soyayyar da zan nuna wa yarana babu irin wannan salon a cikinta. Wannan na musamman ne don mijina kawai aka halatta wa irin wannan." Galala ya yi na kallon fuskarta a ɗan ragowar hasken da ke ɗakin na fitilar gefen gado, kuma sumbatarsa ta yi a gefen wuyansa kafin ta kama hannunsa suka kusanto gadon kwanciyarsu.
Cikin kwanaki 5 zuwa 6 da yake samun cikakkiyar kulawa daga farin cikinsa kuma alfaharinsa har ya murmuje, ko Ammi sai da ta maganta akan ai ƙwara da ya cire damuwa a ransa, gashi har ya dawo cikin nutsuwarsa. Ita kuma bata san dama a kaso 100 na damuwarsa a kaso 60 duka akan juya masa baya da matarsa ta yi ne, amma yanzu komai yayi daidai. Sai 'yar kewar Husna da tuna irin zaman da suka yi da ita yakan yi jefi-jefi, musamman idan yana kallon Sultan ko yana hannunsa. Tafiya tana kuma yin nisa, kwanaki suna komawa makonni, yayin da makonni kan koma watanni. Yanzu cikin Hasiya ya shiga watan haihuwa yau ko gobe, saboda hakan ne ma Granny ta dawo gidan da zama tun tana cikin watanta na 8, da yake yanzu a sashen shi yake. Tun zuwan Granny ɗin ta kore shi daga ɓangaren Hasiya. Yanzu ƙarfe 2n dare ne da mintuna 12. Granny zaune akan sallayarta tana lazumin da gyangyaɗi ya fara fusgarta. Haka take yi a kullum daren Ubangiji, takan tashi ta yi sallar nafila na tsawon awa ɗaya, sai kuma ta zauna zaman yi wa Allah kirari na tsawon wata awa ɗayar kafin ta koma ta kwanta kusan 3n dare. A cewarta, bawa ina ya ga ta zama, dama an ce ita duniya gidan kason mumini ce kuma aljannar kafiri ce. To kai da kake gidan kaso ina kai ina wani abu wai shi hutu, Allah dai ya sa mu dace. Ƙarar turo ƙofar da ta ji ne ya sa ta ɗago kanta cikin mamaki. Sai kuma mamakin ta ya gushe bayan ta ga Hasiya ce ta turo ƙofar duk ta haɗa gumi kamar wacce aka watsa wa ruwa. Tasowa Granny ta yi tare da cire hijabin da ke jikinta ta yar a nan ƙasa ba tare da ta kula da inda ta yadan ba.